Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Kamar yadda kuka saba gani, ni na kuɗin Bari Bari TV insha Allah. Kamar yadda muke kawo muku abubuwa wanda suka shafi a al'umma, amfanin al'umma, kamar su darasin matasa da sauransu. Yau kuma mun gayyato muku, ko kuma an gayyace mu, mun zo wurin wani teloli masu ɗinkin gayu maza da mata. Gashi sallah ta karato insha Allah, wani bai san inda zai je a masa ɗinki ba, ya gani a Facebook ko kuma an turo cikin wani group, iya sha'awan wannan ɗinki amma bai san inda za a je a masa wannan ɗinki ba. To dama ta samu insha Allah, ku biyo mu a cikin Dan Bari Bari TV ko a Gazau TV insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka muku alkawari insha Allah, yanzu mun shigo ɗakin mu na labarai don mu amsa kuma tambayoyin da mutane suke yi a cikin group group da kuma cikin ainihin social media, wanda suke ganin ɗumakuna na maza da na mata kuma ba su san inda za a musu ainihin wannan ɗinki ba. To dama ta samu insha Allah, ga masu so zai iya kiran wannan namba insha Allah, duk inda suke, wanda yake nesa ko kuma wanda yake kusa insha Allah. Insha Allah malam, ka gabatar wa masu kallon mu da sunanka insha Allah.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aminu Yakubu Ahmad.
Malam Aminu, barka da haka.
Yau.
To masha Allah, gashi kai telo ne, mun shigo ɗakin ku na ɗinke-ɗinke, gashi ɗinkuna dai masha Allah kashi-kashi ga sunan insha Allah.
Gaskiya ne.
A wayannan ɗinkuna kamar kuna siyowa ne ku saida ko kuma ku kuke yi da kanku?
A mu muke yin sa a nan ƙwarai da gaske.
Ku kuke sayo yadi ko kuma haka ku ɗinka da kanku da kanku?
Eh, mu muke sai da kayan kuma mu ne muke Duk mu muka yi su insha Allah.
Duk wani ɗinki da aka gani yanzu a nan ku ne kuke yin shi? To ga mai buƙata yanzu ya zai samu wannan ɗinkuna?
Eh, mai buƙata zuwa zai neme mu. Akwai lambobin waya da muka bayar wanda zai iya taɓa mu a kai domin insha Allah ya taɓa mu. Muna da direbobin da za su je su karɓo kuma a ɗinka ma za su maida maka.
To masha Allah.
Insha Allah ƙwarai da gaske.
Eh, kamar ga wanda suke ganin ɗinki a cikin YouTube ko kuma cikin Facebook ko group haka, za a ga an ɗauko ko cikin wani profile ɗin wani, daga mutum zai iya sako wannan ɗinkin. Idan ya tura muku wannan ɗinkin kalarsa, za ku iya yi masa?
Na'am. Insha Allah za a yi. Insha Allah.
To kamar wanda yake nesa kamar su Misrata, su Zuletan, kamar in yana so, ta wace hanya za ku taimaka mai?
Eh, akwai hanyoyin da muke taimaka irin wannan domin muna da mutane waɗanda aikinsu kenan. Yanzu kaga kamar Sabaha, irin su Bangazi, irin su Misrata da sauransu. Yanzu haka kusan rabin aikin nan ma na Misrata ne. Ƙwarai da gaske muna da direbobin da suke turo mana. Akwai inda za ka bayar a can da komi da komi naka a can za ka bayar. Idan ka bayar insha Allah su kuma ina ganin in ka bayar a yau ma a yau zai shigo hannun mu zuwa gobe.
To masha Allah, to kuna ji masu kallon mu da sauraron mu, duk wanda ya ga wani ɗinki a cikin social media zai iya ɗaukan wannan hoton ɗinki ko wando ko riga, zai iya turowa akan wannan namba ta WhatsApp insha Allah, kuma za a yi daidai irin yadda yake so insha Allah, kuma kalan yadin da yake buƙata insha Allah.
Insha Allah.
A kamar kun idan mutum ya turo ɗinki, sai kun je wani shago ko kuma za ku koma mai aiki a nan gaba ɗaya?
Ai komai muna da shi. Duk wani abu in dai mashin ce ta aiki, in dai ta ɗinki ce muna da ita. Kaga muna da kekunan kwamfuta, muna da kekunan da muke cewa Phoenix, muna da crochet wanda muke cewa cinko, muna da kwamfuta da sauran kayan aiki duka muna da su insha Allah.
Ma'ana dai yanzu mutum ya kawo ɗinki wannan shago ba a fitarwa da an huta fa an ƙare masa komai.
Babu, babu abin da za a kai wani waje a yi. Komai a nan muke.
Komai a nan kuke. Har da kuma na ga na mata ma ga su nan duka.
Ƙwarai da gaske. Duka inda muka fi ƙarfi kenan.
To yanzu kamar matan da ba ta nan, kamar misali ana so a ɗinka a tura mata, ta wace hanya ne za ku yi daidai da ɗinkinta? Sahin kayanta za a faɗi lambar ko kuma taya ko kuma auna za a yi daga can sai a turo muku iya awon, ko kuma ta wace hanya za ku taimaka?
Eh, haƙiƙa kamar idan mutum baya kusa da mu, matakin yi masa ɗinki ma daidai guda uku ne. Na farko zai iya faɗan mezir ɗin shi, ma'ana measurement ɗinsa.
Eh.
Za mu iya amfani da wannan ba tare da ko da ba mu gan shi ba.
Eh.
Idan babu wannan za mu iya ganin hotonsa. Idan babu wannan kuma za mu iya amfani da kamar mezir ɗin shi ko kuma ka kwatanta mana ka ce zai yi yani ko kuma ka ɗan rage a kaina ko kuma ɗan ƙara.
Eh.
Wannan duk mataki ne na yin ɗinki zai ba da daidai insha Allah.
To masha Allah, kuna ji kenan, kar mutum ya ga ya ce shi yana nesa dan baya kusa da an masa da sauransu, ƙofa buɗe take insha Allah.
Ba mu da matsala insha Allah.
Eh, insha Allah. Ai kasancewar ku kuna nan Trablus kuma kun kwan biyu kuna irin wannan ɗumakuna, kamar menene matsalar ku akan irin wannan aikin da kuke? Me kamar ƙalubalen ku?
Eh, gaskiya ba mu da wani ƙalubale gaskiya. Duk da daidai gwargwado gaskiya muna zaune lafiya kuma su kamar maigidanmu mutum ne mutumin kirki kuma mutum ne na jama'a, ya riga ya saba da al'umma baki ɗaya insha Allah.
Saboda dama already shi harkokinsa gaskiya shi na jama'a ne.
Na jama'a ne.
Yauwa, kaga yanzu banda ɓangaren ɗinki akwai ɓangaren kamar transfer da muke yi.
Eh.
To kusan gaskiya ina tunanin a nan dai cikin Travelers dai nan kusan area ɗin da muke dai gaskiya mai gidanmu kusan duk wani wanda yake wannan harkar gaskiya mai gidansa ne.
To.
Saboda gaskiya ba mu da wani ƙalubale da muke fuskanta musamman na wasu 'yan ƙasa da sauransu.
Mu'amala dai haka dai da masha Allah.
A masha Allah, wallahi alhamdulillah ƙwarai da gaske.
To masha Allah, yanzu an kai shekara nawa wannan shago?
Eh, wannan shago gaskiya zai shekara 2.
Zai kai shekara 2. To masha Allah, insha Allah yanzu gashi mutane suna ta tambaya sallah ta kusa kuma ba su san inda za su je a musu ɗinki ba da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu misali idan mutum ya kawo ɗinki kamar zai ɗauki kamar kwana nawa ya same shi?
Ɗinki ya danganta, shi ma ɗinki mataki uku ne. Za ka iya kawo mana ɗinki a yau ma mu baka.
Mm.
Muna da wannan tsarin. Kuma za ka iya ba mu ɗinki mu baka kamar kwana 3 zuwa 4 haka da sauransu. Amma dai ƙarshen mu ɗinki a hannun mu gaskiya sati ɗaya ne.
Mm. Sati ɗaya kawai.
Baya wuce haka gaskiya.
To masha Allah. Yayi kyau insha Allah. Kamar ka kai shekara nawa cikin wannan ɗinki kai?
Eh, gaskiya ni mutumin Najeriya ne gaskiya, kuma na kai shekara 25 ina yin wannan sana'ar.
Mm. Mm.
Amma a nan Travelers shekara ta ɗaya.
Ok, ka koyo ne tun daga gida.
Eh, gaskiya tun daga gida dama already ni aiki na kenan, kuma dama abin da na zo in yi kenan.
To masha Allah, menene jan hankalinka ga sauran matasa wanda ba su aikin yi?
Eh, magana ta gaskiya jan hankali na ga sauran matasa maza da mata, magana ta gaskiya zama ba zai ba. Musamman duba da halin da ake ciki yanzu, tattalin arziki na duniya ma ya taɓu balantana na Afirka.
Mm.
Ni dai a nawa ganin ya kamata a ce mutane su mai da hankalinsu musamman wannan sana'a ta ɗinki ba ta da wani wahala gaskiya. In dai ka sa kanka ba ta wahala kuma babu abin da ba za ta yi maka ba.
Mm.
Domin ni alhamdulillah gaskiya.
A yanzu gashi misali kamar can gida Nijar, Najeriya, zaka ga sai sallah ya ƙarato kwastomomi su kawo kaya su tara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani irin saƙo ne ko kuma wani irin jan hankali zaka yi ma waɗanda suke son ɗinki? Yana da kyau su kawo ɗinki tun da wuri. Rashin kawo ɗinki da wuri shi ke kawo matsala su da teloli sallah in ta gabato, ko kuma a'a ƙarancin teloli ne, ko kuma telolin ne ba sa aiki dan kusan sallah ko wani sallah ana rikici, ana rufe shago ayi aiki a ciki da sauransu irin wannan. Menene yake kawo wannan matsala?
Rashin tsari ne gaskiya.
Mm.
Rashin tsari ne. Domin duk mutumin da ya tsari zai kasance yana da ma'aikata kuma yana da kayan aiki.
Mm.
In dai da ma'aikata da kayan aiki, aiki ba zai ba da matsala ba.
Mm.
Rashin tsari ne gaskiya. Amma da za a yi tsari, yanzu kaga kamar mu yanzu nan misali, ana gobe sallah haka ɗinki za mu yi maka kuma za ka sa. Ba don komai ba saboda dama mun yi tsarin haka.
Mm.
Idan a rana ɗaya ma'aikatanmu za su iya ɗinka riga 10, ka fahimta ko?
Mm. Mm.
To shi kenan sai su ringa ɗinka takwas.
Mm.
Ka fahimce ni ai?
Na gane.
Kai ne za a kawo maka yau riga 10 sai ka karɓi takwas.
Mm.
Gobe za ka karɓi takwas. To akwai dama space duk rana ɗaya kana da space ɗin metric, complete biyu.
Biyu biyu. Eh, biyu. Eh, complete biyu.
To ko da mutum ya zo emergency to wannan complete biyu ɗin shine zai cike masa wannan riga 10.
Mm.
Shine lissafin.
To masha Allah, kuna ji ku kamar dai wanda suke kai ɗinki kamar wanda dai suke can Nijar, Nijeriya da sauran ƙasashen mu na Afirka saura, yana da kyau ku kawo ɗinki tun kafin sallah ya ƙarato. Wannan shine zai kawo muku a tsaya a muku aiki cikin natsuwa, cikin rashin gaugawa. Duk inda aka cika gaugawa sai an samu kuskure. Yana da kyau ku kawo kayan ku tun kafin lokacin yayi. A waɗannan turame ko in ce yadiddika kamar kawo muku ana yake ko kuma ta wace hanya ne suke shigo muku?
Eh, gaskiya kayan da muke ɗinkawa muna da kamar hanyoyi guda biyu da muke kawo kaya.
Mm.
Na farko muna kawo su daga Najeriya.
Mm.
Kuma ta Najeriya akwai wanda muke kawo su ta ƙasa, akwai kuma wanda ta sama muke kawo su, ma'ana ta jirgi kenan.
Mm.
Eh, kuma muna
To akwai bambancin farashi tsakaninsu?
Eh, gaskiya ba ma bambantawa.
Mm.
Domin ka ga akwai kayan da muka siyo su daga Najeriya suka biyo ta jirgi, akwai kuma wanda suka biyo ta ƙasa, amma farashin nasu gaskiya ba ma bambantawa gaskiya saboda jin daɗin abokan mu'amalar mu.
Mm. Duk ba kwa bambantawa. Mm.
Eh, wannan shine zance na gaskiya.
To masha Allah. Na yadi maza da mata duka dai ta wannan hanyoyin kuke shigowa da su?
Eh, gaskiya muna da atamfofi, muna da shaddodi, muna da yadika ma'ana TC TC, sannan muna da Bazoum manya da ƙanana.
Mm. Mm.
Muna kuma da shadda shamfu irin wacce ruwa baya shiga, kuma kayan mu gaba ɗaya ba ma amfani da kaya mara kyau.
Irin wancan shaddar da na gani na 'yan TikTok wanda ake zuba irin lemun nan.
Original one, original one da su muke amfani in sha Allah ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske.
Eh. To masha Allah. To yayi kyau. Yanzu kamar a nan Travelers wani karce ne kuke cikin Travelers?
Eh, muna Direbi Sha'abiya, Arba Shuwara kenan.
Mm.
Eh, eh, Arba Shuwara ta Direbi ba?
Arba Shuwara. Masha Allah.
Eh, kusa da Sha'abiya ba.
Yanzu kamar kun kai ku nawa ne wanda kuke aiki a nan?
Eh, gaskiya shagon yana da ma'aikata masu yawa gaskiya.
Mm.
Domin akwai masu ɗinkin mata, akwai masu ɗinkin maza, akwai masu brode, akwai masu aikin kuroshe, sannan kuma akwai yara ɓangaren guga da sauransu.
Mm.
Insha Allah da masu.
Da ma 'yan taksi wanda za su kai muku kaya su kawo da
Muna da ma'aikata aƙalla dai gaskiya muna da ma'aikata aƙalla sun kai mutum 15 a wannan ma'aikatar, iya waɗanda suke a cikin Travelers kenan.
Wannan shagon kaɗai gare ku, kuna da wani shagon can wani?
A muna da shaguna da dama gaskiya ƙwarai da gaske, don wannan shagon a shagunan mu na ɗinki kusan guda huɗu kenan. Sannan kowane irin aiki mutum ka kawo insha Allah muna da ƙwararru expert wanda a yanzu haka ma muna da teloli kusan guda uku ƙarin ma'aikata da suka taho daga Najeriya kuma suna kan hanya insha Allah.
Dai mutum kowane irin aiki ya kawo kar gaban shi faɗi kawai. To masha Allah. To fa ku shirya, kuna ji ana ƙaro ma'aikata saboda ku, saboda mutum ya kawo ɗinkin sa ya samu akan lokacin da yake buƙata insha Allah. Ga wanda suke son suka yi aure akan waya, wanda suna so su je gida su zo da manyan ɗinkunan nan irin na saraki da sauransu, yana da kyau ku zo a auna a muku ɗinki irin na amarya da ango kenan.
Insha Allah.
Da kun zo kawai kun san in an je can kin na aikin suna ɗan ba da wahala, amma mutum ya zo ya auna ya siya lokacin yi ka yi shi ka tafi da su insha Allah komai zai daidaita insha Allah.
Gaskiya. Insha Allah.
To masha Allah, yana da kyau a ce waɗanda suke ƙasar waje a ce ka shigo gida an ganka da irin manya-manyan kaya na ganin surukai gai da tsahi da sauransu. Ana ganin ka da ƙananan kaya cikin TikTok da sauransu, yana da kyau ka zo gida cikin manyan kaya saboda rasuwa ko zuwa wurin dai sabga irin na dangi, ko kuma kana da wasu abokai can ka yi ɗinki irin na alfarma ka kai ka ba su wanda ba za su taɓa manta da kai ba da sauransu insha Allah. Eh to babu da yanzu menene ƙarin bayanin ka akan irin bankwana da sauran al'umma da kuma jan hankali?
To masha Allah, ƙarin bayani akai shine kamar yanda kake magana akan cewar mutanenmu Hausawa da sauran waɗanda suke da abubuwa irin alhamdulillah irin al'ada, magana ta gaskiya yanzu duniya kai ya waye, kowa ya fahimci rayuwa da sauransu, kowa yanzu nasa shi yake gyarawa gaskiya.
Musulmai dai ɗinku. Gaskiya ne.
Saboda haka ina ba da shawara ga mutanenmu waɗanda kamar Nijar, Najeriya, Chad, Mali da sauransu. Idan mutum zai tafi gida yana da kyau ya zo ya yi booking ɗin kaya domin muna booking gaskiya. In kai kiran mu ka ba mu mezir ɗinka ka ce kaya kala 10 za mu iya baka kwana 10 ba. Insha Allah mutum ka tafi gida da kayayyaki na kirki wanda in ka je za a tabbatar da haƙiƙa ne ma ka je, magana ta gaskiya.
Da an ganka da mutunci dai.
Alhamdulillah, amma ka je gida da kaya ƙananan kaya wannan yanzu gaskiya duniya ma ta wuce da waɗannan, magana ta gaskiya insha Allah.
Gaskiya ne. Insha Allah. To muna godiya sosai insha Allah.
Wannan shi ne shawara da kuma ɗan abin da.
Da to masu kallon da bibiyan mu insha Allah muna godiya a cikin wannan bibiya da kuke mana Dan Bare Bari TV da Ladan TV. Muna godiya sosai insha Allah. Ku kasance da mu insha Allah, zan mu riƙa kawo muku abubuwa irin wannan. Kuma wanda yake son wani ƙarin bayani zai iya kiran wannan namba ko kuma yayi comment insha Allah komai zai daidaita kuma zai samu ƙarin bayani akan abin da yake buƙata insha Allah. Mun gode.